Kallo, sunana Maryam Muhammad daga Kwankwasiya Reporters TV. A cikin ɗakin namu na shirye-shirye yau muna tare da babban bako. Ranka ya daɗe, masu kallo za su san sunanka.
Alhamdulillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Kabiru Ali, wanda aka fi sani da ɗan Kabiru.
Shin Honorable, wani gwagwarmaya ne kai akan siyasa?
To alhamdulillahi, na ji daɗi da wannan tambaya taki. Ni dai Allah da ikonsa ya ba mu iko na fara gwagwarmayar siyasa tun daga grassroots, ma'ana tun daga ƙasa, daga tushe. Domin ni na fara siya, ni haifaffen mazaɓar Zaitawa ne a unguwar Ƙoƙi da ke cikin birnin Kano, wato Kano Municipal. Na fara gwagwarmaya tun daga ƙasa, muna yin ta tun siyasa ne tun muna yara, muna kallo, muna gani ana yin ta, har muka zo muna yi da kanmu. Siyasa duk yayin da aka ce gashi za a yi ta, za a yi wani taro ko wani abu na siyasa, tun muna yara muna zuwa, a gaban idonmu ake yin sa. Tun muna 'yan kallo muka zo kuma alhamdulillah ana yi da mu. Domin a mazaɓata ta Zaitawa, unguwata ta Ƙoƙi, Allah ya sa da duk inda kai maganar siyasa gwargwadon iko an san mu akan layi na gwagwarmaya, musamman gwagwarmaya akan duk neman haƙƙin al'umma da neman haƙƙin jama'a. Domin muna bin layuka ne wanda muke ganin na siyasa wanda suka damu da al'umma, suka damu da manufar talakawa, suka damu da ci gaban al'umma da talakawa da 'ya'yansu. To irin wannan layin muka taso muna bi. Domin a siyasa ta kuɗi ba sa damun mu, ko wani lamari na muƙami ko na wani abu, duk wannan baya damun mu. A'a, muna dubayya ne da shi a siyasar da wane da wane, misali a ce da jam'iyya kaza da jam'iyya kaza, wane ne yake da aƙida ta talaka ya samu wani abu jin daɗi a rayuwarsa, ya samu ilimi mai inganci, ya samu rayuwa mai inganci. Shi sa babu ruwanmu da siyasar kuɗi ko wani yanayi, ko muna yin ta ne mu ga meye zai kawo ci gaba a unguwarmu, a mazaɓarmu, a ƙaramar hukumarmu da jiharmu da ma ƙasarmu baki ɗaya. Shi ne dalilin lokacin muka fara, kuma a lokacin na ga wa ya kamata mu bi tun 99, 1999, sai na yayin da Rabi'u Musa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito takara ta gwamnan Kano, mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya fito takara, suka primary election, inda daga baya bisani Allah ya ba wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso nasara. To tun daga nan na fara bibiyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ba na manta tun a wannan lokacin wallahi ake kira na da Kwankwaso a unguwarmu, abokaina da sauran mutane ake kira na da Kwankwaso, Kwankwaso, domin bin aƙidarsa da bibiyarsa da na ringa yi. Saboda haka mun fara siyasa ne daga wannan mataki.
Shin ranka ya daɗe, me ya ja hankalinka da ka shiga cikin Kwankwasiyya?
Alhamdulillahi, wannan tambaya taki na ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Dalilina na shiga ɗariƙar Kwankwasiyya ba wani abu ba ne, shine duba da irin yadda shi jagora na Kwankwasiyya, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan tsaron Najeriya, haka za tsohon sanatan Kano ta tsakiya, Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, ina ƙara masa yadda. Shine na farko, tun da ake ɗan siyasa a arewacin Najeriya, ko in ce a Najeriya gaba ɗaya, ni ban taɓa ganin ɗan siyasa wanda ya cancanta abu ba kamar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duba da irin yadda ya damu da 'ya'yan talakawa, 'ya'yan al'umma da talakawan kansu, ba nasa ba, ba kansa ba. Duba da irin siyasarsa, yana yin ta ne domin al'umma ba domin kansa ba. Dalili na kuwa nan shine, in ban manta ba, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a 99 lokacin da ya zama gwamna a jihar Kano, ya yi abubuwa da dama wanda al'ummar jihar Kano, ko in ce tarihin jihar Kano, ba zai taɓa mantawa da abubuwan da ya yi ba. A wannan lokacin ne mulkin nasa karo na farko kenan da ya shekara 4, 99 zuwa 2003. Ya zo ya yi makarantar Wudil University ta Wudil, wanda wannan makaranta har yanzu ba ma jihar Kano ba, maƙotan jihar Kano ma da dama suna alfahari da wannan makaranta saboda irin ilimin da ake amfana. Domin abin da ya sa na faɗi ilimi, ilimi shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Ilimi shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Saboda haka yayin da aka ce ɗan adam yana da ilimi, to babu abin da ba zai iya zama ba, kuma babu abin da ba zai ba, domin ilimi shine yake korar jahilci.
Bayan wannan makaranta da yi a wannan lokacin mulki nasa, ya yi abubuwa da dama. A lokacin ne, in ban manta ba, ya ƙirƙiro ciyar da ɗalibai na firamare. Aka ringa ciyar da su abinci domin duba da irin ɗaliban yaran wasu da dama suna yin karatu ne, amma daga gida ma in sun taho ba sa samun wadataccen abincin da zai ba su dama su yi abin da ya kai su, manufa su je su koyi karatu. Kuma a lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, in ban manta ba, ta ɓangaren hanyoyi akwai hanyoyi da babu su wanda ya ƙirƙire su a wannan lokacin mulki nasa. Akwai mata da ya babbawa jari, dan bana manta ya bawa mata jari na akuya, na abubuwa daban-daban, ya kula da ɓangaren noma da waye da sauransu, duk ya yi a wannan lokaci nasa. A lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, 99 zuwa 2003, shi ne ya ƙirƙiri estate na Ɗanladi Nasidi nan da yake a Mariri, wanda ya shi akwai wanda suka ringa magana cewa wannan me aka yi, wannan ba a kyauta ba, wannan waye, wannan waye, wannan waye. A lokacinsa akwai tashoshi, musamman a ga tashar Malam Gata nan ma da ya ƙirƙire ta. To mutum ne mai basira, mai baiwa. Sannan ka ajiye wannan a gurguje, saboda idan za a ci gaba, zan ci gaba da wannan bayani, lokaci ba zai ba mu dama a cin gama na 99 zuwa 2003 ba, balle 2011 zuwa 2015. A shekarar 2011 zuwa 2015, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ya shiga ya fita ya kula da ɓangaren ilimi yadda ya kamata, domin ya yi gine-gine wanda aka rubuta Kwankwasiyya a gine-ginen nan a kan kwano da katangun makarantu da katangu na ɗakin karatu, ajujuwan karatu da ya yi a makarantun gwamnati da dama, kama daga firamare zuwa sakandare. Ya kula da ɗalibai domin Kano ɗaliban suna cikin cunkoso, domin ɗalibai suka yawa, suka cusu, suka cusu, ba su da damar ma da za su yi karatu domin babu walwala a tare da su. Amma ya zo ya yi wannan ɓangaren firamare kenan zuwa sakandare. Sannan muka tafi higher education, misali, ya ƙirƙiri makarantu na koyon sana'o'i da sauransu aƙalla, da na gyaran tarbiyya da abubuwa wajen kusan 20 da wani abu wanda ya ƙirƙira. Ya zo ya yi ɓangaren ilimin addini, in ban manta ba, dawo baya kaɗan, a lokacinsa ya ƙirƙiri Shari'a Commission, a lokacinsa ya yi Hisba Board. Sannan a 2011 kuma shi ne wanda ya ƙirƙiri wannan hukuma ta Karota da ake ta dambarwa a kai, wanda yanzu kusan in ce gwamnati yanzu ta canza salonsu, sun koma wasu ayyukan wanda ba su ya cancanta su yi ba. Wanda Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙirƙiri Karota ya sama matasa dubbai aikin yi, sun shiga taitayinsu, sun shiga hankalinsu. Kuma sannan a wannan ayyuka da suka samu na yi, sai da suka mai da mutanen jihar Kano masu tarbiyya, domin da muna tafiya ne ba tsari ba kuma in aka zo titi, kama a zo round ko kan junction, wannan ya tsallako daga nan, wannan ya tsallako daga nan, a cushe, a yi accident, a yi waye. Amma da ya kawo Karota, duk shatale-tale da inda za ka je da kan junction an shata layuka. Duk wanda ya tsallaka layin nan za a kama shi. Duk wanda ya overload, overload yana kawo mummunan haɗari a zamantakewa al'umma. Za ga mutum ya ɗauko kaya over, ya ɗaure, sun yi yawa, su faɗo, wani lokacin su danna mutum, wani lokacin su haɗa haɗari iri-iri da sun faɗo, wanda yake binka a baya haɗu da wannan. To Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sai ce ya hana wannan tsarin, ba za a yi wannan tsarin ba. Kuma haka muka zauna masu bin doka da oda. Amma abin takaici a yanzu, duk lodin da za ka yi, idan ka biya kuɗi ka yanki takarda, babu abin da ya dame su a wannan yanayi na gwamnati. Domin ni abin da na lura da shi, kawai kuɗin suke buƙata, ba wai a gyara wa mutane tarbiyya ba. Masu ababen hawa, masu babur ɗin abin hawa zuwa masu babur ɗin mai ƙafa uku, tricycle da sauransu. Kuma a wannan mulkin nasa na 2011 zuwa 2015, a ɓangaren ilimin ne ya ƙirƙiri university wadda ake kira da Northwest University, wanda ya yi mata permanent site ɗinta a can wanda fili na Gaddafi da ya karɓe shi ya kuma ya mai da shi university. Sannan ga temporary site ɗinsa. Wannan makaranta duk arewacin Najeriya, ba ma iya Northwest ɗin ba, arewacin Najeriya ma, ko in ce Najeriya, suna alfahari da ita, domin ta haifar da ɗalibai na gari da sauransu, ga su nan wanda duk jihar Kano ana alfahari da su. Wanda ni a sani na dai, a fahimta ta, duk da ni ba mai sani ba ne sosai, amma ni ban ga wani gwamna da ya gwamna shekara 8 kuma daban-daban, huɗu na farko ga huɗu na biyu, amma ya samar da university har ƙwaya biyu a jiharsa ba, in ba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi abubuwa ta ɓangaren more rayuwa. Idan ka biyo ta ɓangaren tituna, ni haifaffen cikin gari na unguwar Ƙoƙi wadda take cikin Kano Municipal. Na riga na sani a lokutan nan Daga cikin unguwarmu in muka hango wajen Fage Triumph, ba za ka hango me ke faruwa ba. In kuma za ka shigo da cin, ba za ka hango ba. Kana tsakar tafiya kamar za ka ji yara sun tare ka, su maka ƙwace, su ji maka ciwo, ba abin da ba a yi. Amma zuwan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a shekarar 2011 zuwa 2015, shi ne wanda ya ƙirƙiro street light ɗin nan namu a fitilun kan titi. Ya gyara, ya zo ya kawo sababbi, isa su a titunan Kano gaba ɗaya cikin Kano Metropolitan. Duk inda za ka bi haske ne, ta ko'ina haske ne, wanda ba na manta har sarki da ya rasuwa, Alhaji Ado Bayero, Allah ya gafarta masa, mai martaba, Allah ya sa ya huta. Ba na manta wata hira da aka yi da shi, yake faɗi shi da ya dawo daga Andalus, wato birnin Spain kenan. Shi tun daga sama yana cikin jirgi ya zaci a uwa daga a birnin Andalus ɗin yake gaba ɗaya lokacin, amma sai daga baya fahimci ashe wai Kano ya shigo, saboda yadda ta ɗau haske, ta ɗau seti da titunan mu aka gyaggyara su. Ya ƙirƙiri tituna kuma a wannan lokacin ma 2011 zuwa 2015. Ba na manta, misali a Sabon Gari akwai titi, to ina za ga titina nan an yi su wanda tuntuna a ruwa a suna nan. Yoruba Road, Igbo Road, waye Road, waye Road, Ekitin, waye Road, duk ga su nan rubutu. Da ya zaga ya zaga, domin shi cikin dare ke ta zagawa yana ganin me ke faruwa a gari domin a ɗau mataki. Amma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda kishi na yarensa shi ma da kishi na al'umma, ya ce a ƙirƙiri titin da shi ma a sa Hausa Road.
A ƙarshe, meye fatanka ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya?
Fatan da nake wa jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, jagoran mu, jagoran talakawan Najeriya, jagoran arewacin Najeriya gaba ɗaya, shine ne masa fatan alheri, ne masa fatan ya zama shugaban ƙasar Najeriya a shekarar 2023, kuma ina masa fatan duk Allah ya bashi nasara da galaba akan dukkanin maƙiyansa. Allah ya bashi nasara, ya biya masa dukkanin buƙatunsa. Kuma zan dawo jihar Kano ma, muna addu'a Allah ya tabbatar mana da wannan zaɓe da muka yi a jihar Kano a wannan kotu, Supreme Court da ke Abuja, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
To masu kallo, nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da bakonmu na musamman.